Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wassalatu wassalamu ala Rasulullah. Amma ba'd, jinjina ta musamman ga matasan Nijar da Najeriya masu jin harshen Hausa. Allah ya tsare ku cikin tsarewar shi duk inda kuke. Na ji wani bidiyo yana yawo vocal, aka ce Aba Khalid shi da kanshi da yake kare matasa ya haɗa kai da ɓarayi, an je an cuci matasan Nijar. Aba Khalid ya ɗora matasan Nijar bisa mota, sun wuce Bulwalid lahiya, sun wuce Shuwaraf lahiya, sun wuce Brak lafiya. Babu inda Aba Khalid ya haɗa kai da wasu ɓarayi suka tare matasan Nijar sai a cikin garin Sabah. Ko da yake a ilimance Allah subhanahu wataala ya ba mu labari, babu wani mutum mutumin gaskiya ko annabi ko sahabi da zai fito fafutuka ta gaskiya ba shi sai ya samu makiya wanda za su karya mai ƙashin gwiwa. In bai da objective, bai da babban guri, to za su karya mai gwiwa. Aba Khalid ba a karya mai gwiwa da wannan. Wannan makiya ku sauya salo, wanga ba ta ci. Wa kazalika kullu nabiyyin aduwan waja'alna minal mujrimin. Dukkan Allah ya ce dukkan annabawa sai da muka jarrabe su da makiya da mahassada da wanda za su yi ca a kansu. Saboda haka gaskiya gaskiya ce. Matasa, ku bari gaskiya ta yi halinta. Ba sun ce na cuce su ba, ni ban na cewa komi, ku bari gaskiya ta yi halinta. Shikenan. Duk lamarin da Aba Khalid ya sa baki, sai an samu makiya sun zo sun yi ta ƴar ƙasa. Saboda mi? Saboda sun san duk lamarin da Aba Khalid ya shiga, to lamari ne wanda zai samu ɗaukaka. Wagga sharika sama da shekara 3 suna tura 'yan Nijar. Sama da shekara 3 daga nan Libya suna tura Nijar, suna tura matasa zuwa Agadez. Amma mi ba su yi fice ba aka san su suka samu mutane sai da suka yi haɗin gwiwa da Aba Khalid. Saboda mi? Saboda Aba Khalid, dalilin Aba Khalid za su samu ɗaukaka. Su kuma wasu kuma ranar kasuwar su ce ta mutu. Shine za a yi amfani da matasa. Da yake an lura matasan Nijar wani lokaci ba su san mai son su ba. Mutanen da suke cewa suna tare da Aba Khalid, alhalin ba su tare da Aba Khalid. Suratul Baqara ta ba mu misali, Allah subhanahu wataala ya ba mu misali akan munafikai. Allah ya ce: wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Yukhadi'una Allah walladhina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada wa lahum adhabun alimun bima kanu yakzibun. Za su ce muna tare da ku, mun yi imani da Allah, mun yi imani da manzo da ranar tashi alkiyama, amma ba su tare da ku, ba su yi imani da Allah ba. Saboda mi? Saboda suna cutar da ƴan uwansu musulmai. Misali na baku da wagga aya ta cikin suratul Baqara, misali na baku kan makiya wanda su a huska za su ce su ne ma Aba Khalid, amma ƙarya suke, ba su bane Aba Khalid. Suna so su ruguza Aba Khalid ne, amma ba za su yi nasara ba. Duk yanda ƙarya ta yi girma, wallahi gaskiya sai ta rusa ta. Saboda haka wanga ba shi bane na farko ba, kuma na san na biyu zai zo, na uku zai zo. In dai na ce zan ci gaba da wannan fafutuka, saboda shi ma yana cikin fafutuka, saboda sauƙi ne aka samo ma matasa. Ana ɗaukan matasa da tsada, kuɗi ya yi tsada, babu samu. Shi ne Aba Khalid ya yi haɗin gwiwa da wasu ƙungiyoyi a samo ma matasan Nijar sauƙi, amma su kuma matasan Nijar a zo a yi amfani da su kuma a cuci Aba Khalid. Wallahi ko kun kai mutum 99 za ku zage ni, mutum ɗaya ya yabe ni, wallahi ba za ku karya mini gwiwa ba. Ina nan yadda nake. Vive la jeunesse. Et puis je continue mon combat. Personne, personne ne peut m'arrêter. Et puis les ennemis continuent. Il faut continuer dans ce sens-là. Moi, wanga jokin yana burge ni. Wannan matakin ɗaukaka ne ma, ku yi ta yi.
Ku bari gaskiya ta yi halinta. Haka a baya muka yi tallan jirgin Damagaram. Aba Khalid ya yi magana, matasa suka samu karɓuwa, wasu suka huto su ma suka yi ca akan Aba Khalid, suka yi zage-zage da magemu da wani wane. Matasa, ku tsaya kuma kanku nazari, ku bari gaskiya ta yi halinta kawai. Insha Allah, sun ci an cuce su ko Allah ya hudda musu haƙƙinsu, shikenan. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ku bari gaskiya ta yi halinta.